العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma kowa da kowa fatan alheri, kama daga 'yan uwanmu Najeriya, Nijar, wato ainihin Chadi da sauran mutane wanda suke Ghana, wanda suke bibiyan wannan shafi namu daga Facebook har YouTube. Muna muku fata alheri. Allah nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Wato muna kuma abu na biyu, ina muku jaje, musamman 'yan Najeriya, 'yan uwanmu Najeriya, 'yan Najeriya, akan abin da ya shafi wannan cuta da ta addabi wannan ƙasa, take ƙoƙarin ta mamaye wannan ƙasa, shine cutan coronavirus COVID-19. To ina da saƙonni kaman guda uku wanda nake so in isar da shi zuwa ga jama'a. Nasiha da jan hankali da kuma shawara. Ni ba malami ba ne, sannan ba jahili ba ne. Ni ina ɗaya daga cikin almajiran malamai. To kuma ina so mu ba ma 'yan uwana almajirai shawara akan abin da ya shafi wannan mas'ala da ta taso. Mas'ala na farko da nake so in tattauna shine mas'alar fatawa ta manyan malamai da ijtihadi da malamai suke ta yi akan abin da ya shafi sha'anin rufe masallatayyan Juma'a. To, an wayi gari Najeriya gwamnati ta fitar da sanarwa da doka da oda akan cewa a rufe masallatayya saboda gudun yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus. To sai malamai suka dinga samun saɓani tsakaninsu, wasu suna goyon bayan gwamnati akan rufe masallatayya, wasu kuma sun bijire ma dokokin gwamnati, ma'ana wasu na ganin rashin halaccin rufewa. To ƴan uwa, wannan matsala ce duk abin da ya shafi ɓangaren tahalili da taharimi, wallahi abu ne wanda ake yin taka tsantsan a kanta. Hatta manyan malamai suna taka tsantsan wajen fatawa a kanta, bare kuma kai ɗalibi mabiyi. Ba daidai ba ne mu riƙa sukan ɓangarorin malamai, mu zagi wancan malamin saboda bai ba da fatawar da ta yi daidai da zuciyana ba, in zagi wancan saboda bai ba da fatawar daidai da ta yi daidai da zuciyana ba. Idan kuka yi haka, hakika kun saɓa ma manhajin magabata. Ba yau aka fara samun saɓani ba. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifi, ba za su kushe ba suna saɓani. To saɓanin da malamai suke akan abin da ya shafi wannan abu ne wanda yake ijtihadi, in ma dai mutum yayi daidai ya samu lada biyu, ko dai ya kuskure ya samu lada ɗaya. Dukkaninsu kuma ba yau aka fara ba, tsakanin Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, akwai saɓanin fatoyi da yawa. Wani zai ce kaza ya halatta, wani ya ce kaza bai halatta ba, wani ya ce kaza makaruhi ne, wani ya ce kaza haramun ne. To ashe kun ga abin na ashe ba yanzu aka fara ba, wannan malamin ya fito ya ce kaza, wancan ya fito ya ce kaza. Daman ba yadda za a yi dama a ce an tafi gaba ɗaya, saboda matsala ce wadda take ta saɓani, matsala ce wacce take ta zurfin bincike da zurfin tunani. To bai kamata mu fito lokacin mutuncin malamai ba, mu zo mu ce wayancan ba su kyauta ba, wallahi sai mun yi kaza, wallahi kaza ba a isa ba. Abin mamaki sai ka samu mutumin na da ko ahalari bai sauke ba, wani ko lafiyayyen fatiha bai sani ba, wani ma ɗan nanaye ne zai fito ya ce wai ai kaza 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 bai halatta ba, kaza kaza, su suna ganin bai dace. Waɗannan nanaye ma yana da bakin da zai magana akan addini, saboda an raina addini. Mutane su ji tsoron Allah. Kuma babban kuskuren da mutane ke sai a ce mas'ala ta kaddara ce, ai da Allah ya kaddara cewa wannan cutar za ta kama mu, ko mun kulle masallatan mu ko mun kulle ba za ta kama. Wannan gaskiya ne, amma ai akwai al-akhdhu bil asbab, ruko da sababi na hana zuwan. Yanzu idan ka zauna kana jin yunwa, zaka ce to in Allah ya nufa zan koshi, zan koshi, Allah ya nufa ba zan koshi ba, zan koshi ba. Zai yiwu?
Allah ya nufa zai ka koshi, amma ta dalilin sai ka fita ka nema abin da zai sa ka koshi. Shi Allah shi sa Allah ce wato ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa zarul bay'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ard. In an gama sallah ku fita ku nemi arziki. Kaga sai an nemi ake samu yadda za a ci. Kaddara in Allah ya kaddara maka zai same ka, amma ba wai zaka zauna ba ne ka ce na yi tawakkali ga Allah, sannan kuma kana ganin Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah ya ce ka ku jefa kanku cikin halaka. Ba za ka je cikin halaka ka ce wai Allah ya kaddara maka ba. In Allah ya kaddara ka, yanzu zaka yi zuwa kan titi ka tsaya, moto za ta ka ce in Allah ya kaddara za ta buge ni, za ta buge ni, in Allah bai kaddara ba za ta buge ni ba, za ta buge ni ba. Haka ba za ka yi wannan wautan ba. Hatta na Maryamu Allah subhanahu wataala ya ƙara mata aminci. Allah da kanshi lokacin da ta haifi Annabi Isa tana cikin ɗanyen jego, ma'ana ba ƙarfi a jikinta, amma dole sai ya zamanto za ta samu arziki ne bil akhzi bil asbab, akhzi bil asbab, riko da sababi. Saboda Allah haka Allah ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya fa kuli washrabi wa qarri aina. Haka Allah ta'ala ya gaya mata. Gata tana da tsohon jego, yanzu ta haifi Annabi Isa, ba ta da ƙarfi sosai, amma haka Allah ya ce ke matsa ki girgiza bishiyan dabina, za ki samu abu, wato ainihin dabino suna faɗuwa ki ciki sha. Da Allah da kanshi ya mata magana, Allah ya ga dama ya ce dabino ya girgizo, inna ma amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Arzikin bai yiwuwa mata sai ta tashi ta riko da sababin da zai kawo arzikin. Inda akwai wanda ya kamata a tausaya ma wannan halin, ita ne ya kamata. To amma ana nuna maka dole sai ka bi al-akhdhu bil asbab, ka riƙe abin da zai hana cutan zuwa gare ka. Wannan tauhidi ne, shine halal. Ma'ana duk wani hanya da cutar zai iso gare ka shine ake magana, kuma bai kore kaddara. Ai muna muka ce wanda suka ba da fatawa cewa a zauna a gida kar a fito a yi sallan saboda tsoron wanda yake da cutar cinkuso da wato ainihin shige da fice zai sa a samu wannan matsalar. To at the end of the time kuma zai zo a waye gare kuma kuna ji kuna gani sallar za ta gagare ku. To gwara a maganin abin na ɗan lokaci kaɗan a ci gaba da sallah na dindindin. Wannan ba wai ina ba da fatawa ba ne, ina faɗin ra'ayoyin wa'incan ne. Ra'ayoyin wa'innan kuma da suka ce a zauna saboda a kar a fito saboda kaza da kaza, saboda bata iso Najeriya ba, ko kuma wasu wuraren ma ba a san da ita ba, suna da dalilin su ma, kuma suna da dalilin su mai kwari. Yanzu gashi wannan masallacin namu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yau gashi yanzu haka muna zaune yanzu da muke muku magana, yau Juma'a ne, yanzu kuma lokacin sallah ya kusa, babu sallan Juma'a yau. Akwai guraren da ko shakka babu bai kamata a rufe su ba a bisa nawa fahimtar, saboda kasancewar wurare ne cikin unguwa ne. Amma kamar manyan masallatayya da aka san mutane suna zuwa yadda ya kamata, irin Central Mosque na cikin gari, irin su Annur masallacin Sheikh Pantami, irin su Legislative Quarters da sauran gurare manya-manya, wannan kam gwamnati ya kamata kam ta sa doka akan wannan. Amma cikin unguwa a ce har masallacin kamsu salawat a ce wai shi ma an rufe kan wani dalili, mu ba ma goyon bayan wannan ɓangaren. Ko shakka babu a wannan ɓangaren ba ma goyon bayansa. To da haka yana da kyau mutane su bi a hankali, su yi haƙuri, abu ne na ɗan lokaci kaɗan. Allah subhanahu wata'ala ya ga niyyarmu, ya ga zuciyarmu, ya ga yanayin halin da muke ciki. Ba lalle ba ne sai ka je masallaci zaka tadda Allah. Fa aina ma takunu fa thamma wajhullah. Allah ce duk inda kuke duka za ku iya samun fuskan Allah subhanahu wa. Kana gida za ka roki Allah zai amsa. Saboda matsala da aka samu, ku je ku duba cikin littafin Ishmawi, akwai matsalar da aka kawo uzuri rashin zuwa sallar juma'a, ba kan matsalar corona virus kadai, hatta ma wanda ake bin shi bashi an ce sallar juma'a bata wajaba akan shi ba, saboda yana tsoron in ya fito mai bashin ya cafke shi ya ce sai ya biya shi. Duk wannan yana cikin littafin malamai, Ishmawi nan kusa kusa. Wannan kenan. Sai sako na biyu zuwa ga gwamnati. Gwamnati, abin da kika yi da ƙoƙarin da kika yi na kare rayukan 'yan Najeriya, kin yi ƙoƙari, kuma muna jinjina miki akan haka. Allah muke roƙo kuma ya datar da ki. Mun ga ƙoƙarin ku kuma muna jinjina muku dan kar wannan abin ya yaɗu mu sake mutuwa kamar yadda dama muna mutuwa da ba su kala kala. Allah kun kyauta, amma sai dai hanzari ba gudu ba. Kun killace mutane tun daga gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai, kai ma kai ƙoƙari. Kun killace mutane a gida, ce kun ce su zazzauna kar su fito saboda gudun yaɗuwar wannan cutan, ko shakka babu haka ne. Amma fa ku sani cewa Allah ya kasa mutane biyu zuwa uku.
Akwai wanda yake da arziki, akwai muqtasidun, tsaka-tsaki ne, rufin asiri gare shi, akwai wanda kwata-kwata ma bai da shi, akwai miskini, akwai fakiri. Wani sai ya fita, ranan da ya fita ne zai nemo abin da zai ci. Ku san da wannan. Ku kuna matsayin shugabanni ne, ba ku san wannan matsalar ta ci da sha ba, kun riga kun wuce ta. Attajirai, ba ku san wannan matsalar ta ci da sha ba, kun riga kun wuce matsalar ta. To ku sani yanzu a halin da ake ciki ina akwai wanda bai da abin da zai ci yau, sai ya fita. Na wuto yanzu layi ake ce mai sojoji ko polisa sun ce kowa ya rufe shagonsa. Alal hakika, ministan Abuja, ka duba wannan al'amari da shugabanni, ba mu hana ba, amma ku samar da mafita. Idan coronavirus ba ta kashe talakawa ba, to ko shakka babu yunwa za ta kashe su. Kun san halin da ake ciki yanzu nan, dan hana fitowar da aka ce sai masu abinci su fito. Ku shiga kasuwa ku ji yadda abinci ya tashi. To a hakan a bayan ya aka kare, to bare kuma yanzu ga yadda aka shigo yanzu. Mutane sai sun fita su nema, duk shaguna sun rufe. Allah kaɗai ya san adadin 'yan kasuwan da tattalin arzikinsu da jarinsu zai karye saboda sanadin rufewa. Saboda ya koma gida ba abin da ke shigowa, ɗan abin da ya tara shi zai ci, to ya kare. Kuma ba tallafawa kuka saba ba, ba wai kuna tallafa ma talakawa ba ne yadda ya kamata. Kun yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren, amma wannan ɓangaren kan akwai matsala. Muna kiran gwamnati ta ɗauki mataki irin yadda Amerika ta ɗauka. Yahudawa ne su, ba ma musulmai ba. Amerika sun ɗauki mataki, ga matakin da suka ɗauka. Ga ƙasashe nan suna zuwa gida-gida suna rarraba mutane abin da za su ci. Ya kamata ku ɗauki wannan mataki. Attajiranmu, ina su Atiku Abubakar, ina su Dangote, ina sauran manya-manyan attajirai wanda suke na ɓoye da na fili. Wallahi wannan aiki ne akan ku, wajibi ne ku fito ku taimaka ma wanda ba su da shi. Duk wanda bai taimaka ma wanda Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya rufa ma wani asiri duniya, Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. To rufin asirin da zaka ma mutum a wannan lokacin shine ka bashi abin da zai ci saboda yanayin halin da ake ciki. Dole a fito a duba wannan yanayi. Saƙona na ƙarshe zuwa ga gwamnati da talakawa shine akan cutar nan da ke yawo. Wasu suna murna da cewa shugabannin ƙasar cutar tana damunsu, suna cewa Allah ya ƙara, ai kaza kaza. Talaka, kai ka ji tsoron Allah. Kai ne duk musibar da ya faru ko ta su ne, wallahi sai ya shafe ka. Yanzu kana ganin yanzu da aka daddoɗe ko ina mutanen nan, in cutar nan ta ci gaba da kama su, ko da ku bata kama ku ba, kuna ganin abu zai dawo daidai? Ba zai dawo ba. To shi yasa za ga abubuwan dole yadda kake murna a banza kake yi. Idan cuta ya kama wani, ba haka manzo Allah ya ce ai ba. Kuna jin haushin shugabannin ku, suna jin haushin ku, amma ba haka annabi ya ce ai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan cuta kaga wani da cuta, addu'a za ka yi: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Allah, na gode maka da ka bani lafiya akan abin da ka jarabci wani da shi, ka fifita ni daga cikin wa'inda ka halitta. Fifitawa ashe kaga wanda cuta ba annabi cewa ka mishi dariya ko kai munna ba. Wasu Abba Kyari cuta ta kama su suna dariya, gwamnan Bauchi cuta ta kama suna jin daɗi, saboda shugabannin su ne suna tunanin cewa ba su da amfani. A'a, talaka, kaka fara wannan, ba haka ba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kai addu'a, kai Allah ya tsare ka tukuna. Kai ka tsirne idan cutar ta mamaye su ta cinye su, kuna ganin ba za ta ci mu ba? Fatan Allah ya tsayar da ita shine manufar, shine buƙata. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Wannan yana daga ciki. To saboda haka wannan abin da muke.